Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya, mecece gaskiya? A so da dama mutane sukan tsinci kansu a cikin wani matsala ko kuma wani yanayi da karin kansu sun kasa gane me yake damun su.
Ko ka kalli an haɗu don cimma wani ƙuduri, amma sai ka ga hakan sam-sam ya kasa yiwuwa.
Mutane suna shiga damuwa ta hanyar rasa asalin mene specific damuwarsu. Wanda hakan ya janyo tashin hankali, taɓarɓarewar arziki da samun matsalar da ba san hawanta ba barantane sokanta.
To hakan yana faruwa ne sakamakon ana barin abin da za a yi tun kafin a je gun da za a yi. Misali, kamar kai ne za ka je ka ɗebi ruwa, amma sai ka bar guga a gida ka tafi can gurin rijiya, sai da ka je gurin rijiyar sai ka samu babu guga. To wannan al'amari shine yake faruwa a cikin rayuwa tamu ta yau da kullum.
A fassara mara ma'ana, gaskiya za mu iya fassara ta da zahiri.
Ku sani, fahimta abu kwata kan iya sa ka aiwatar da shi ba tare da samun wata matsala ba. Ita gaskiya a bayyane take, ba ta da wani baɗin, don haka wajen faɗanta ya zama dole a faɗe ta a bayyane, ba tare da ɓoye farkonta ko tsakiyanta ko ƙarshenta ba. Ya zama dole ne idan za a faɗe ta, a faɗe ta a bayyane.